Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa tasha ce wata shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. MDTV Hausa yau ma muna ɗauke da wani labari mai jan hankali. Ko kuma menene dalilin ma da ya sa ta fito ta wannan magana? Wato Mofi mai fassarar fina-finan Algaita. Ta fito ta yi bayani ne kamar haka, ko kuma in ce kafin dai mu je ma cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku fara danna mana subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa zubo muku labaran ba tare da gajiyawa ba. Hakika Mofi, wato mai fassarar fina-finan Algaita, ta fito ta yi jawabi a dangane da ra'ayinta na auren kyakkyawan namiji. Ta fito ta yi bayani ne kamar haka: "Duk kuɗinka wallahi idan baka da kyau to fa babu shakka ba zan iya auren ka ba." Wato in ji Mofin mai fassarar fina-finan Algaita. Su dai wannan maganganu da ta yi ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da waɗansu mutane suke ta yi dangane da cewa ai da kyau da kuma kuɗin din na Allah ne. Idan dai Allah subhanahu wata'ala ya ga dama sai ya baka kuɗi kuma ya hana ka kyau, idan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ga dama sai ya baka kyau ya hana ka kuɗi. Shi Allah subhanahu wata'ala na kowa ne, ko kenan da kike wannan jawabin in kina takamar kina da kyau Allah zai iya ƙwace shi. Idan kuma kina takamar wani abu da kika taka duk na Allah ne, kuma Allah ne ya halicce ki, shi ya halicci mai kyau, shi ya halicci mara kyau. Hakikanin gaskiya mutane wasu suna yin maganganu ne a bisa wannan ɓangaren, wasu kuma ba a wannan ɓangaren ba. Amma ita faɗin hakan da mutane suke yi ko kaɗan bai firgita ta ba, ta ƙara da cewa kamar haka: "Zan iya auren talaka kyakkyawa, mai zaman mu cikin kwanciyar hankali, mai zaman mu da juna cikin ladabi da biyayya da kuma so da kuma ƙaunar juna na har abada. Ya fi min sauƙi kuma ya fi min salama, haka zalika ya fi min kwanciyar hankali." Yayin da wasu mutanen suke wannan cewa suna mai mata da martani akan cewa kyau da menene din na Allah ne, da kuɗi din na Allah ne, to yayin da wasu kuma suka fito suna wasu jawaban ne bayan wannan jawabi na yanzu. Suka fito suna cewa ai kowa da irin ra'ayinsa, ita ra'ayinta ta fito ta bayyana, tunda ai Allah bai yanka ma baki kuma ya hana ka faɗar ra'ayinka ba. Allah subhanahu wata'ala da ya yi ta ne ya sa mata ra'ayin abin a zuciyarta, don haka babu yadda za a cire mata wannan ra'ayin soyayyar mai kyau a cikin zuciyarta, ko da ko mai kuɗi ne babu ruwanta da shi. To wannan Allah ne ya halicce ta da haka, don haka babu yadda za a cire mata. Yayin da wasu kuma suke ikirari a wani ɓangaren su ma na daban. Yayin da wasu kuma suke ikirari a wani ɓangaren na daban suna cewa ai wannan al'amari rahin tauhidi ne, idan da da tauhidi ma ba za ta fito ta wannan magana ba. Duba da yanayi cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya yi ka to shi ya san abin da ya zaɓa ma tun kafin ma haihuwarka. Saboda haka da ƙaddarar ka kake faɗuwa, to babu yadda za ka yi ka ce za ka hana ƙaddarar da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddaro ka da ita. Amma suke cewa man ƙaddara lahu haƙƙan ƙadarihi, ƙaddarar Allah subhanahu wata'ala ba za ta taɓa gushewa ba, dole ita ce nan dai za ta ci gaba a cikin rayuwarka. Don haka ba ki da dalilin da zai sa ki fito ki ce wai ke lalle ba za ki iya auren wanda ba shi da kyau ba, mai kyau kike so, ko da kuwa ba shi da kuɗi. To wannan al'amari na talauci shi ma babban abu ne, idan ba shi da kuɗi to babu ke fa babu kwanciyar hankali, domin talauci mugun ciwo ne, domin har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito ya nemi tsari da shi, domin kuwa yana iya cirewa mutum imani a cikin zuciyarsa, kuma talauci shi kan jefa duk mutane wasu hanyoyi na daban waɗanda ba su so su bi ba. Talauci yakan iya sa sata da hauren abubuwa na abin na gari, wanda ya kasance idan har kana cikin talauci to babu shakka kana cikin babbar damuwa. To wannan mutane suna irin wannan bayane-bayanan ne nasu, wasu kuma ba ma hakan suke cewa ba, wasu gani suke tayi daidai, wasu kuma suna cewa ba ta daidai din ba. To yanzu dai mun kawo ta gare ku masu sauraron mu na yau da kullum. Masu sauraron mu na yau da kullum, ku kaɗai ne za ku iya rabe mana aya da tsakuwa a dangane da wannan batu na wannan matashiya mai fasarar fina-finan Algaita da ta fito ta bayani akan cewa ita fa lallai sai mai kyau za ta aura. Muna jiran ra'ayoyinku ta comment da liking. Muna jin daɗin a bisa kasancewar da kuke da mu na yau da kullum. Mun gode. MDTV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.